بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أسعد الأنبياء وأشرف المرسلين, نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين, ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, wadda shine yammacin 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1435, wadda kuma ya daidai da 23 ga watan bakwai shekara ta 2014 miladiya. Wannan shine yini da muka yi alkawarin cewa yau za mu karkare tafsirinmu na bana. Muna fata ababen da muka faɗa tun daga farkon watan har ya zuwa yau, Allah madaukakin sarki ya sa mun dace, kuma Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma za mu faɗa a yau, muna roƙon Allah ya isar da saƙon zuwa ga inda ake buƙatar ya isa. Jiya idan za mu tuna, mun tike ne a ƙarshen aya ta 41 cikin wannan sura mai albarka, Suratu Fatir. Yau insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 42, faɗin Allah ta'ala: wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Kafin haka akwai wasu saƙonni. Akwai wani bawan Allah wani wanda ya ba da kuɗi naira 500, ya ce a yi ma iyayensa addu'a, daga cikin wato mutanen Zahara Academy na Tudun Wada. Sannan akwai wani ma shi ma da ya ba da naira 2,000 daga wannan dai, ya ce a sa asusun marayu.
Wata baiwar Allah ta kawo 1,000 ta ce a ya samu mijinta ya bayar, ce Allah ya sa shi addu'a.
Na'am. Wata baiwar Allah ma ta ba da 1,000, ta ce a sa mijinta a addu'a. Sannan akwai wasu waɗanda suka ba da kuɗi. Akwai Malam Ya Usami Sunusi ya ba da naira 5,000. Sannan Sadiya Nasir ita ma ta ba da naira 5,000. Sannan akwai wata mata ta ba da naira 1,000, wata mata ba da wato naira 1,000. Sannan an samu wata ma da ta ba da naira 500 wadda babu suna, wata mata ba da 1,000, wata mata sake ba da 1,000. Sannan matar Injiniya Yunusa ita ma ta ba da atamfa. Sai kuma Malama Rabi'atu Yunus ita ma ta ba da ƙur'anai guda huɗu, tana buƙatar a yi mata addu'a. Dukkaninsu waɗanda suka ba da wannan gudumawa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya sa a mizaninsu na kyawawan ayyuka. Akwai sanarwa daga hukumar kula da agaji na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Tana ba da sanarwar cewa ta fara ɗaukar sababbin wato 'yan agaji. Ta yanke wasu cibiyoyi waɗanda suke sai da fom, kamar wannan masallacin Juma'a da muke ciki, da masallacin Juma'a na Zaria Road, da masallacin Juma'a da ke layin Zage-Zage nan cikin Rigasa, da kuma masallacin Juma'an da ke wato unguwar Adarawa. Dukkaninsu santoci ne waɗanda ake ba da foma-fomai. Haka masallacin Juma'an da ke Miyatti da kuma masallacin Juma'a wadda ke police station na nan Rigasa. Da haka duk matashin da ke da bukatan ya ba wa addini gudumawa, ga dama ta samu. Allah ya sa mu dace. Wannan na cewa a yi jan hankali dangane da masu sana'ar kabu-kabu, wato ko keke napep ko kuma 'yan kumbula, 'yan motocin nan da ake kaiwa da komowa da su, da su ji tsoron Allah su riƙa yin sallah idan lokacin sallah ya kama su. Wannan yana ɗaya daga cikin simar da ke bambanta musulmi da wanda ba musulmi ba. Inna ahada alladhi bainana wa bainahum as-salah. Kadai abin da ya sha tsakaninmu da waɗanda ba musulmi ba sallan nan. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce faman tarakaha faqad kafara. Duk mutumin da ko ya batta, hakika ya bar addinin Musulunci. Bai kamata saboda sana'arka kuma ka walakanta sallah ba. Idan kana buƙatar sallar, wato sana'ar ta yi alfanu, ta yi albarka, to kuma ka yi ba Allah abin da Allah ke so, sai Allah ya sanya ma sana'arka albarka. Allah ya datar da mu. Wannan na tambaya, shin har yanzu akwai bayi? Sannan kuma ina hukuncin bayin da ake da su da a ƙasar nan?
Bincike dai mafi inganci ya tabbatar da cewa babu wani ragowar bawa a ƙasar nan, namiji ko mace. Allah ya ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi, ya ce idan mutum ya ce akwai bayi, to ga kuɗi na ya kawo min bawa namiji, dan mai sai mata? Kowa sai ya tara mata a cikin gidansa ya ce yana da bayi. Me yasa ba a samu gara da bayin ba? Ya ce shi ga kuɗinsa a kawo namiji. Dan ka gane kowa wannan ne. Allah ya ji kanshi da rahama. Yana cewa shi idan mutum ya yi sujudu tilawa, wace tasbihi ya kamata ya yi? Sujudu tilawa, wato lokacin da mutum ke karatun Alkur'ani, akwai wasu gababuwa waɗanda idan ya iso kansu ana buƙatar ya yi sujjada. Kuma wannan sujjada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, ya inganta cikin sunan na Abu Dawud daga Abdullahi dan Umar, Allah ya daɗe shi, yace kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqra'u alaina alquran. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yakan karanta mana alqur'ani. Yace fa idza marra bi sajada, yayin da ya wuce wani gaba na yin sujjada, kabbara wa sajada wa sajadna ma'ahu, sai ya kabbara, sai ya yi sujjada, sai mu ma mu yi sujjada tare da shi. Wannan sujudu tilawa ake ce mata. Ummu na Aisha, Allah ya dada ita, ta ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tace kana yaqulu fi sujudil Qur'an, ya kasance yakan faɗi idan yayi sujjada ta Alqur'ani bil laili, a cikin dare in yana karatu, tunda a cikin ɗakin ta ne. Tace fi sujud miraran, yakan yi wato yakan yi wannan addu'a da dama a cikin sujjadarsa. Yakan ce sajada wajhi lillazi khalaqahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bi hawlihi wa quwwatihi. Wato sajada wajhi, fiska da yayi sujjada, lillazi khalaqahu, ga wanda ya kage halittarsa, wa shaqqa sam'ahu, ya tsaga masa inda zai ji, wa basarahu, da inda zai gani, bi haulihi wa quwwatihi, da dabararsa da karfinsa, ba da ƙarfin mai wanda aka halitta. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi. Wannan na tambaya wai shin mecece Shi'a? Shi'a wani addini ne mai zaman kansa wanda ke da annabinsa daban, yake da Qur'aninsa daban, yake da al'ummarsa daban, kuma yake da Allahnsa daban. Allah da ka sani na addinin Musulunci sun ce ba su yarda da shi ba, la'akari da cewa shi annabinsa shine Annabi Muhammad, da shi ya yarda. Suka ce to duk Allah da ya ce Annabi Muhammad shine annabinsa, su ba su yarda da shi ba. Sun kore Allah, sannan sun kore annabtan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna jingina kansu zuwa ga iyalan gidan Annabi, amma kuma ƙarya ne, a baka suke faɗi. Abinda aikin su ke tabbatarwa shine ba su yarda da iyalan gidan Annabi ba. Shin an taɓa faɗin iyali babu matar mutuwa ciki? Dan girman Allah, a ce je ka fito da iyalanka, kawai sai ka fito da 'ya'ya, ba mata ko ɗaya a ciki. Ai cewa za a ina matan, saboda kalmar iyalin bai gama tabbata ba. Shi yasa ma lafazin ahal da Allah subhanahu wataala ya amfani, musamman ahlul baiti, ya yi amfani da kalmar ahlul baiti da a cikin Alkur'ani a wurare daban-daban guda uku, kuma duka suna magana ne akan mata. Dangane da Annabi Ibrahim, Allah ya ce wa imra'atuhu qa'ima fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa Yaqub. Sannan sai ta yi magana, a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Sai suka ce mata ata'ajabina min amrillah, rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti. Da mace ake magana aka ce ahlul baiti. Haka mahaifiyar Annabi Musa, lokacin da Fir'auna ya tsinci Annabi Musa, yar uwar Annabi Musa ta zo take gaya ma Fir'auna bayan Allah ya ce haramna alaihi almaradi min qabl. Daga nan sai ta ce hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Wace ce ahlul baiti? Sai Allah ya ce faradadnahu ila ummihi, muka mai da shi zuwa ga mahaifiyarsa, mace ce. Sai kuma wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirukum tatahira. Da mata ake magana. To su ba su yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin ahlul baiti ba. Da haka ba su yadda da Annabi ba, ba su yadda da Allah da ya turo Annabi ba, ba su kuma yadda da Qur'anin da Annabi ya zo da shi ba. Wannan shine Shi'a a taƙaice. Za mu takaita saboda mu karkare, da fatan Allah ya ba mu nasara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا.
Ci gaba.
استكبارا في الأرض ومكر السيئ، ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله، فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Ubangiji ta'ala ya ce wa aqsamu billahi jahda aymani. Qurayshawa mushrikan Makka sun yi rantsuwa makura rantsuwarsu da Allah, suka ce la in ja'ahum nadhirun, idan aka turo musu ko wani mai gargaɗi ya zo ya same su, la yakunanna ahda min ihdal umam, sai sun zamto mafi shiriya akan dukkanin al'ummomin da aka aiko ma manzanni a baya. Imamu Dahhak rahimahullah yake cewa la yakunanna wato ahda min ihdal umam, ay min jami'il umam alladhina ursila ilaihim ar-rusul, sai mun zama mafi shiriya sama da sauran al'ummomin da aka turo musu annabawa. Wannan Qurayshawa ke wannan cika bakin kafin a turo annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki yake cewa falamma ja'ahu, lokacin da nadhirun mai gargaɗin ya zo musu, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya tada shi daga cikin su ya bashi annabta da manzanci, ma zadahum illa nufura, zuwansa bai kara musu komai ba face ne santar ma addini, sai adawa, sai faɗin bakaken maganganu, sai faɗin cewa laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, dan me za a zaɓe shi, ba a zaɓi wani babban mutum ba a cikin Taif ko a cikin garin Makka, dan me la tasma'u li hadha alqur'ani walghaw fihi la'allakum taglibun, kada ma ku saurara. Sai suka bijire suka karyata, ma zadahum illa nufura. Qur'ani da zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam bai kara musu komai ba face dada ne santar ma addini da guje masa, istikbaran fil ardi, saboda tsananin girman kai da suke da shi a ban kasa, wa makra sayyi, da kuma mummunan tanaji da suka yi. Ubangiji ta'ala ya ce wala yahiqul makru sayyi illa bi ahlihi, sannan mummunan tanaji kuma wato zunubinsa da laifin da abubuwan da ya kunsa baya karewa akan kowa sai akan wanda ya yi wannan tanaji. Duk mutumin da ya kulla makirci, to makircin galibi akan sa yake karewa. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata, Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi, yake cewa akwai wasu abubuwa guda uku, duk wanda ya kage su to ƙarshe a kansa suke karewa. Abu na farko shi ne makirci. Duk lokacin da ka kulla makirci, to ƙarshe makircin yakan juyo ya dawo kanka. Na biyu shine zalunci. Duk lokacin da kai yunkurin ka zalunci wani, to kuma a ƙarshen al'amari sai Allah ya karya ka ya ɗora wanda ka zalunta a kanka. Sannan abu na ƙarshe ya ce shine warware alƙawari. Yace kuma akwai gaskata wannan magana da yayi a cikin Alƙur'ani. Na farko dangane da makirci ya ce wala yahiqul makru sayyi, Allah ya ce illa bi ahlihi, makirci mai makirci baya tasiri sai ga wanda dama tuntun ya kulla shi. Bagaran zalunci ya ce Allah ya ce innama baghyukum ala anfusikum, sakamakon zaluncin ku dai yana komawa ne zuwa ga kanku. Game da warware alƙawari ya ce Allah ya ce faman nakasa fa innama yankusu ala nafsihi. Dan haka ka kiyayi makirci, ka kiyayi zalunci, ka kiyayi warware alƙawari. Fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin, wai shin mushrikai da kafirai da suke karyata addini akwai wani abin da suke zaman jira, suke zaman dako, illa sunnatal awwalin, face tafarkin mutanen farko. Wani tafarki? Shine tsarin da yadda Ubangiji ta'ala ke tafiyar da al'amura. Ya faɗi al'ummomi da yadda annabawansu suka kira su, da yadda suka bijire, da yadda kuma ya hallaka al'ummomi. Wa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fi waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Allah ya ce fama agna anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in id kanu yajhaduna bi ayati Allah wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'una. Wannan shine sunnatul awwalin din kenan. Wa laqad ahlakna ma hawlakum min alqura wa sarrafna alayat. Wannan shine sunnar Allah. Wannan sunnan shi kadai kafirai suke jira.
Yadda ya halakar da wancan, su ma yanzu ya halakar da su. Falan tajida li sunnatillahi tabdila, har abada ba za ka samu canji ba a bisa tsarin Allah subhanahu wataala. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, sannan baka samun wani juyi dangane da canjin wato tsarin Allah subhanahu wataala. Yadda Allah ya tsara ma wancan al'umma na zamanin Annabi Nuhu, ya rinjayar da muminai, ya hallaka kafirai, haka yayi ma Annabi Salihu, haka yayi ma Annabi Hudu, haka yayi ma Annabi Shu'aib, haka yayi ma Annabi Ibrahim, har ya zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bai bar duniya ba sai da Allah ya rinjayar da shi a dukkanin faɗin Hijaz baki da ya zama na duniya gaba ɗaya shi kadai take ji. To kuma wannan al'ummar ita ma a haka take, duk wanda ya tsangwame ta, to a ƙarshen al'amari sai Allah ya mai da shi ƙasan ƙasanta kuma ta rinjaye shi. Da haka al'umma ya haƙuri game da zuban jini, game da hasarar rayuka, game da hasarar dukiyoyi. Waɗannan abubuwan da suke faruwa kamar tarihi, wata ran za su zo su wuce. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fuskanci waɗannan matsaloli, har suna gaya masa mata nasrullahi, wai yaushe ne nasarar za ta zo, saboda kosawa. To amma yanzu fa tarihi bai tabbatar mana sun ci nasara ba? Ya tabbatar mana. Saboda haka ista'inu billahi wasbiru, innal arda lillahi yurisuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Sai ce me?
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Ubangiji ta'ala ya ce awalam yasiru fil ard, shin ba za su yi tafiya ba a ban ƙasa, su je sauran ƙasashen duniya, su je su binciko tarihi, fayanzuru, su ga kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen azzaluman da suka shuɗe kafin su, yaya suka yi ƙarshe. Yanzu mu dubi waɗanda suka yi zalunci na wannan zamanin ba, irin su shugaban nan, tsohon shugaban da aka tsige na ƙasar Masar, babu irin zalunci da cin fuska ga addinin musulunci da bai ba, kuma da rigar musulunci. Amma yanzu a ina yake? A ina yake? A gadon asibiti ma masa hukuncin kisa, yana gadon asibiti, wanda ko ba su yi masa hukuncin kisa ba, Ubangiji ta alama ya riga masa. Wannan shine ƙarshen dukkanin wani azzalimi, kuma baya taba karewa. Da haka in mutum bai sani ba a garinsa, yayi tafiya ya je ya binciko manyan azzalumai na duniya ya suka kare. Wa kanu ashadda minhum quwwa, sun kasance sun fi na wannan zamanin ƙarfi, sun fi su tanadi, sun fi su ƙarfin tattalin arziki, sun fi su ƙarfin makamai. Amma wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard, Ubangiji ta'ala bai zamto wani abu na gagaransa a cikin sama ko a ƙasa ba, wani halittan da ke iya gagarar Allah. Innahu kana aliman qadira, domin shi Allah ya kasance aliman, masani ne dangane da halittu, sannan qadiran, kuma mai kaddara wato halittun ne rayuwarsu. Duk wata halitta Allah ke kaddara masa. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila wa ma nunzilu illa biqadarin ma'lum. Wannan qadir, wato mai iko ne akan dukkan komai wurin sarrafa shi. Shi zai sarrafa ka kaje can, shi zai sarrafa ka kaje can, shine muqallibul qulub, shi zai ke juye zukata. Allah ya samu dace. Yace me?
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Ubangiji ta'ala ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa, da a ce Allah madaukakin sarki zai riƙa kama mutane bima kasabu, da abin da suka yi na zunubai. Da kayi laifi yau Allah ya kama ka, da kayi gobe Allah ya ƙara kama ka. Allah ya ce ba taraka ala dhahriha min dabbati, ba wata halitta da za ta tafi a ban ƙasa. Da duk halittun duniya Ubangiji ta'ala ya ƙara da su. Wasu za su mutu ne saboda zunubansu, wasu kuma Fitinar wasu ne za ta shafe su. Wattaqu fitna la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Inda kowa ya laifi Allah zai kawo azaba saboda wannan laifin, to da duk duniya yanzu da halittu gaba ɗaya kowa ya ƙare. Walakin yu'akhiruhu, sai dai Allah yana jinkirta wa mutane. Da kai zunubin sai ya jinkirta ya kuma buɗe maka ƙofar tuba, in ka tuba kuma ya karɓi tubanka, ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci sananne. Wasu daga cikin malamai suka ce ajalin musamma yana nufin tashin alkiyama. Wasu daga cikin malamai suka ce a tulu shams min magribiha, fitowar rana daga yamma, lokacin da la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Suka ce wannan shine ajalin musamman. Ubangiji ta'ala na karɓan tuban bayi, yana neman, yana gafarta musu, yana jinkirta musu kafin wannan lokaci. Amma dai mafi rinjaye malaman tafsiri sun ce ranar tashin alkiyama ake nufi. Wannan shine ajalun musamman. Fa iza jaa ajaluhum, idan wannan lokacin ya zo, to fa inna Allaha kana bi ibadihi basira. Ubangiji ta'ala dangane da bayinsa yana gani, yana zura idanu, ya san duk abin da ake. Babu wani abin da zaka yi ma Allah a laye ka gaya masa abin da ba haka abin yake ba, saboda ya tattara shaidu tattare da kai. Jikinka shaida ne a wurin Allah. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unqi. Akwai jijiyar da baka ma san inda zaman gurin zaman ta yake ba, amma Allah ya ce tana nan a jikinka, tana televising, tana recording, tana tattara dukkanin rahoton da ke cikin rayuwarka gaba ɗaya, a cikin duhun dare ko a cikin yini. Innahu kana bi ibadihi basira. Shi Allah mai gani ne dangane da bayinsa. Wannan ita ce aya ta ƙarshe cikin wannan sura, Suratul Fatir, kuma aya ta ƙarshe da za mu takaita bana insha Allah. Abinda muka karanta tun daga farkon zama har ya zuwa yau, muna fata Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah madaukakin sarki ya sa shi a cikin mizaninmu na kyawawan ayyukanmu. Waɗanda suke cikin kunci na rayuwa, Ubangiji ta'ala ka fi mu sanin hanyar da zai zanto mafita a gare su. Ya Allah ka ba su mafita, ya Allah ka ba su mafita. Muna gabatar da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana jinkiri har muka kawo irin wannan lokacin. Muna fata Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya yafe dukkan laifukanmu. Muna godiya na musamman ga kwamitin gudanarwa na wannan masallaci, wanda sun kai goro, sun kai mari, sun sha dare, sun sha ruwa don su ga wannan karatun ya gudana. Sun kashe dukiyarsu, sun ba da gangan jikinsu, sun ba da lokacinsu, duka dai dan karatun ya gudana. Muna musu addu'a Ubangiji ta'ala ya karɓa musu wannan aiki, Allah ya sakanka musu da alkhairi. Akwai hukumar makarantar Al-Iman International, wadda su suka ɗauki nauyin karatunmu a Alheri Radio. Sannan kwamiti na wannan masallaci shi kuma ya ɗauki nauyin talabijin. Sannan Malam Nuhu Ribadu shi kuma ya ɗauki nauyi a gidan rediyo na Gotel da ke jihar Adamawa. Dukkan su muna musu addu'a Ubangiji ta'ala ya karɓa musu, Allah ya sakanka musu da alkhairi. Muna godiya na musamman ga hukumar DITV, Alheri Radio, sun yi ƙoƙari gaya saboda wannan karatu na bana karatu ne da ke kan boda, daga shi sai zaɓe. Da haka mun tattaro abubuwa da yawa na siyasa a cikin lamarin, amma sun yi ƙoƙari a hakan suka yaɗa shi, a hakan suka yaɗa shi ba tare da sun tantance ba. Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya yi musu jagoranci cikin wannan tafiyar da suke. Muna godiya ga malamanmu na sunna na nan jihar Kaduna, musamman waɗanda ake yaya ta karatukansu a kafafen watsa labaru. Muna fa'idantuwa da karatuttukansu wanda yana taimaka mana gurin mu yadda za mu isar da nan. Allah ya saka kawo malaman sunna gaba ɗaya da alkhairi. Hukumar Hizba da na agaji, wannan aikin su a zahiri yake, wanda kowa ya zo nan ya san irin aikin da suke tukuru a tsatsaye, haka za ka same su har lokacin da za a tashi. Muna musu addu'a Allah ya karɓa musu wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi. Muna godiya na musamman ga sarki na wannan yanki. Tun da aka fara, ni da ba zan iya tuna ranar da bai zo ba. Idan da za a samu sarakuna suna irin wannan, suna kusantan wuri irin wannan, wallahi da an samu gyara. Muna masa addu'a Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa ɗaukaka. Ga kansulan wannan yanki na Rigasa, wanda shine shugaban kansuloli na jihar Kaduna, da sauran kansuloli za su yi koyi da shi da mun huta. Kuma muna masa fatan Ubangiji ta'ala ya saka masa da alkhairi. Tun da aka fara shi ma da shi ake, in wani uzuri ya riƙe shi ko a makare sai ya zo dan dai a tashi tare da shi. So muna maka fatan alkhairi, kuma muna maka addu'a Ubangiji ta'ala ya karɓa maka. Muna roƙa maka kuma in zai yiwu da haka ka nemi mataki na gaba. Mun ga illan majalisu da aka zaɓa a wasu jihohi, sakarkarun 'yan majalisu da ba su da tunani, ba su da sanin ya kamata, wai sun tsige gwamnansu saboda rashin sanin abin da ya kamata a yi.
Da haka irin ku muke buƙata ku je majalisa. Kuma wallahi zaɓen nan na bana za mu sa idanu ƙwarai da gaske, ba kowa zai zo ya ce mana yana so majalisa, wallahi mu gamsu ba. Tunda mun lura cewa ana amfani da su 'yan tsiraru a ce an cire gwamna komin yadda yake da kyakkyawan alaƙa tsakaninsa da al'umma. Da haka muna kira lallai ire-iren ku ku riƙa fita kuna neman irin waɗannan mukaman. Muna kira ga talakawa da sauran mabiya mu ji tsoron Allah, mu sani galibin abubuwan da ke faruwa da mu Allah ne ya fushi da mu saboda mun yawaita sabansa. Liwaɗi da talaka ake yin sa, zinace zinace talaka ke yin sa, duk wani gidan kallo talakawa ke cika shi, duk wani gidan fasadi, gidan dambe talakawa ke cika shi. Dan me da yawan sabo Ubangiji ta'ala ba zai dora mana azzalumai su ci gaba zaluntar mu? Mun tauye mudu a kasuwancin mu, mun saba alƙawura a harkokin mu, mun ci amanar matan mu, mun ci amanar ƴaƴan mu, mun watsar da addini. Dan me Allah madaukakin sarki ba zai mana uquba ta hanyar sallada azzalumi akan mu ba? Wa kazalika nuwalli ba'd zalimin ba'dan, haka muke shugabantar da sashin azzalumai akan sashi. Dan ka gane cewa in shugabanka ya zama azzalumi, to kuma daga ƙasa ma kai ma akwai nau'in zaluncin da kake. Wajibi ne mu gyara. Mu dubi misalin da na bayar ranar da muka fara karatu. Idan muna ganin bama-baman da ke tashi, akwai sakaci na gwamnati, akwai sponsoring na gwamnati a cikin lamarin, to tsaye da ruwan sama kuma fa. Mu dubi yadda damunar mu take, kai yana nuna mana ne alamar cewa lallai Allah madaukakin sarki yana buƙatar mu gyara wasu al'amura. Al'umma, mu ji tsoron Allah, mu gyara. Sabubba na cin nasara, dole a samu as-sabru wat taqwa. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidkum rabbukum bi 5000 min al-mala'ikati musawwimin. Da haka as-sabru wat taqwa, dole sai mun yi haƙuri, dole sai mun daidaita ayyukanmu, mun neme sana'ar yi. Zaune gari banza ba zai amfanar da mu. Dole mu tashi mu yi sana'o'i waɗanda za mu iya dogaro da kanmu. Dukkanin sana'ar da ka san baka fatan ka mutu a kansa, to ka fara yin tsarin da zaka iya tashi daga kansa zuwa wani. Misali, a taba da ake ta maganganu cewa an hana, babu dan acaban da ke fatan ya mutu yana acaba, fata yake kafin ya kai wani lokaci ya samu canji. To irin wannan sana'ar kar ka jimance shi dama, ka yi tunanin yadda za a yi kai ma ka dawo inuwa, ka fita daga rana, ka fita daga dukan ruwa, ka fita daga mummunan iska da makamantan ire-iren waɗannan. Wannan zai taimaka mana gaya, kuma al'umma za su samu dogaro da kansu. Sannan dole ne matasa mu san fa matsayinmu, mu san matsayinmu. Yanzu bom ɗin nan da ya tashi a yau, inda za a je a ƙididdige waɗanda suka mutu, matasa sun fi yawa, dattawa ba su da yawa. Da haka mu shiga taitayi, wallahi mu gyara faɗace-faɗacen nan da ke tsakankaninmu. Mu sani Allah madaukakin sarki ba zai bar mu. Kuma rayukan da ake kashewa jina ne na musulmi. Haramun ne musulmi ya ɗauki makami akan ɗan uwansa musulmi. Wajibi ne mu gyara wannan. Sannan mu samar da haɗin kai a tsakankaninmu na dukkanin ƙungiyoyi baki ɗaya. Dole ne mu yi mu juna mu uzuri, kuma mu tabbatar da cewa mun yi wato biyayya ga shugabanci da jagoranci. Wannan zai iya taimaka mana matuƙa gaya. Sannan ina kira ga dukkanin malamai na addini da su gane cewa tsame hannu akan harkar siyasar nan ba zai yiwu ba. Dole malamai su shiga cikin wannan harkar koda da harshen su ne. Idan har malami ya ce zai kame harshensa saboda matsalar siyasa ce, to ina tabbatar muku wallahi ba za a samu nasara ba. Domin galibin da waɗanda suke cikin harkar siyasa zaka samu ba su da ido akan addini. Idan har malamai ba za su iya shiga ciki da bakinsu su gaya musu abin da yake ya dace ba, to kuma al'umma ta riga ta shiga uku. Ba lallai sai malami ya yi takara ba, amma dole ya yi mu'amala, ya yi ta'ammuli da waɗannan 'yan siyasan don ya san su, ya san yadda su. Sannan ku kuma ɗalibai, ku bi a hankali, saboda sau da yawa yanzu hatta irin wannan taro, inda za a samu wani babba mai riƙe da mukami na gwamnati a ce ya zo nan, to shikenan kuma wani ya bar ɗaukan makaratun gaba ɗayan tafi. Shi gani yake kamar an riga an zama malaman gwamnati, kuma ba zai yiwu ba. Idan kai ba za ka iya gaya musu ba, akwai malamai da za su iya gaya musu, kuma dole su kasance su gaya musu. Ai Allah ma da kansa ya ce wa makunna mu'azzabin hatta nab'atha rasula, ba za mu azabtar ba sai mun aika da manzo. Idan ba a iya gaya musu ba, da wani hujja za a iya kafa musu shi a gaban Allah ranar tashin alkiyama? Sannan zaɓen nan na 2015, zaɓen 2015, duk wannan tashin bama baman da wannan harbe-harben, wallahi kare ya tsorata mu. Mu sani dole sai mun yi shi, dole sai mun yi shi, kuma muna fatan Allah zai taimake mu. Babban abin da za mu yi kawai, mu ɗauki dukkanin wasa'il ɗin da Allah madaukakin sarki ya nuna in mun yi zai ba mu nasara, to wallahi mu yi shi, za mu ci nasara da izinin Allah.
Amma da irin wannan tafiyar, rayukan musulmi suna tafiya, jinanen suna zubewa, dukiyar suna lalacewa, wasu masallatayya ba a iya ma kiran sallah a cikin ballanta da a gabatar da karatu. So ba zai yi kuma ce a haka za a dore ba. Dole mu yi tunani, kuma kowanne daga cikin mu bulo ne na gini. Ka kaddara idan babu kai za a iya samun matsala, don haka dole ka ba da rayuwarka, ka ba da lokacinka, ka ba da jininka. Kuma muna fatan da wannan takaitattun kalmomi Allah madaukakin sarki ya ba mu mafita. Muna daɗa jaddada ma al'umma jajenmu game da abin da muka wayi gari da shi yau a cikin jihar Kaduna. Babu wani musulmi na kirki da ya yi farin ciki dangane da abin da ya faru, kuma wannan barazana ne ga al'umman musulmi. A ce ana bin malamai na addini, ana kai musu hari, ana neman a ga bayan rayuwarsu. To al'umma ya kamata ta shiga taitayinta, ya kamata ta shiga taitayinta, musamman malaman arewa. Za ka samu kuma bayan can ana koransu, ana neman su a kashe, sannan gurin ɗalibansu kuma ba su da kima, ba su da daraja, ba su da wani mutunci. So ya kamata don girman Allah mu gyara, mu ci gaba da addu'o'i, Ubangiji ta'ala zai yayi mana. Wannan fitina ta ishi kowa, kuma ba ma fatanta, kuma muna fatan Ubangiji ta'ala ya kawo mana ƙarshen ta. Da wannan za mu takaita. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓe harshe, muna fata Allah ya gafarta mana. Na takaita ne saboda kwamiti ta gabatar da jawaban da za ta gabatar, sai mu karkare. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل أنعم به من مورد